Ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi. Muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala, idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu, ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah, kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya kunyatar da su, Allah ta'ala ya kaskantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki, ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah ta'ala, ka mana maganinsa. Allah ta'ala, ka tona asirinsa. Allah ta'ala, ka kunyatar da shi. Waɗannan fitintinu da muke ciki, Allah ta'ala, ka nuna mana ƙarshen su. Allah, muna kaskantar da kanmu, muna tawassuli da suna girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ta'ala, ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintunu gaba ɗayansu. Allah ta'ala, ka nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke yi, Allah ta'ala, ka kunyatar da su. Allah, ka tozartar da su. Dukkan wanda ke cin riba da irin waɗannan abubuwa na insecurity ko kuma na ƙuncin rayuwa, Allah, ka shirye shi, don shi shine don a samu tsaro da kuma walwala. Su ne primary purposes da ake da su na gwamnati. Kula ga wannan, ga waɗanda suke jami'an tsaro, muna roƙon su da cewa a ƙara sa ido. Al'amura suna ƙara shiga wani irin hali, kuma abin da ke kansu amana ne, kuma za su tsaya gaba ga Allah su yi bayani. Ga duk wanda ya yi sake a aikinsa ya zama sanadiyyar cutarwa, wallahi al'azim ba zai kuɓuta ba gaba ga Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi al'azim, darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo, da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganan nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda na achieving sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini, na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi, na ce sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya ce ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani.
Wallahi al'azim, hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura, don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciya da kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa, Allah shi ne shaida. It's really, really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro, muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala, Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai bara gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke koshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi na 30 a ramma, bismillah.
So ku fahimci wannan tauhidin da kyau. Kun san a wannan tauhidin muna da jahilci sosai. Akwai aikin da mu za mu muke ba wa Allah ne ya yi shi gaba ɗaya. Akwai aikin da Allah yana yi ne. Misali, Allah ya kaddara za ka samu da, amma ta hanyar sai ka yi aure. Bayan ka yi aure sai ka sadu da matan, sannan ɗan ya samu. Idan baka yi ba, zan zai zo. Amma asalin ba da haihuwan a hannun wa yake? Amma ya aka yi ɗan yake zuwa? Daga sama Allah yake jeho maka ya ce gashi, ko sai ka bi sababin da za ka samuwa? Sai ka nemi yarinya da za ka aura, ka biya sadaki, an ɗaura aure, sannan ka sadu da ita. Ai ba zai yi dan an ɗaura aure ba kawai ka ce shikenan, to ta kammala, to Allah yana jira an ga ɗan nan da kama alƙawari ka bani. Zai yiwu? Za ta sha abin da fiye ne? Ai sai ka yi mu'amala. Wannan mu'amala sababi ce, amma al'amura yana hannun waye? Bayar da haihuwan ko rashin bayar yana hannun waye? Amma wani daga ciki akwai wanda zai bi sababin sai ya samu, wani ko ya bi sababin kuma ba zai samu ba, dan ya nuna maka yana hannun sa ne gaba ɗaya. Wani ga matar, ga komai komai lafiya lau, a gwada matar tana da lafiya, a gana mijin, amma har yanzu bata samu haihuwa ba. Ana samu ko ba samu? Mijin lafiyan shi lau, macen lafiyan ta lau, amma kuma ba su samu ɗa ba. Sai bayan shekara 5 ko 10 sai ka ji kuma ta samu ciki. Don ya tabbatar maka lamarin yana hannunsa ne bayan duk ka bi sababin. Haka arziki yana hannun waye? Allah. Amma sababin fa, kai ka taba ganin wanda Allah ya ba mu kuɗi ce gashi na baka? Sai sababin ne zaka samu. Duk wanda ka gan shi da kuɗi, sababin asalin dama Allah zai ba shi kuɗin, amma sai da ya bi sababin sannan yawa ya samu. Lafiya yana hannun waye? Yana hannun Allah. Amma ya zaka samu lafiya? Sai da ka je asibiti. Sannan me yasa baka zauna a gida ka ta addu'a ba? An ce ka je a maka treating din malaria ko ta ka ce ai tunda addu'ar nan tana yi ba wata matsala, addu'a za mu ta yi har mu samu lafiya. Me yasa ka je asibiti? Kaga ashe sai da ka bi sababin zuwa samu wajen asibitin ka samu maganin, sannan Allah ya sakowa, dan ya nuna maka lafiyan a hannunsa yake. Wasu lokuta kuma sai ka bi sababin kuma ya ki baka lafiyan, ka mutu da rashin lafiya, dan ya nuna maka duka a hannunsa yake. In ya ga dama ka bi sababin ka samu, ya ga dama ko ka bi sababin sai ya hana ka. Ka duba ka gani, dan Ubangiji ya tabbatar maka da cewa da ya halicci bayansa bai basu haka kawai ba. Bari in baka misali da Najeriya. Duka al'amura yana hannun wa? Allah. Yanzu ka duba kudu da arewa. Da Allah ya tashi an yi mu ne al'umma duk iri ɗaya. Dukkan nan ba za a ga mu wato surar mu kusan iri ɗaya, kalan launin fata mu iri ɗaya, aksarin mu baƙaƙe ne. Amma da Allah ya tashi sai ya raba tsakanin kudu da arewa. Ka duba wani iko na Ubangiji. Kudun sai bai musu albarka na noma ba, sai musu albarka ta wa? Ta man fetur.
Da ma'adinai, ta yadda za su samu abin da za su iya rayuwa a kanta. Ya san mutane za su rayu a wajen, sai aje musu abin da za su rayu. Arewa kuma sai musu kayan noman, shi ma ɗin akwai ma'adanan don ya mana abin da za mu yi, amma duka sai ya bar sababin a hannunmu. Amma dai arziki yana nan. Akwai arzikin da duk na ɗan Najeriya ba zai talauci ba. Ko ‘ya'ya nawa dubu za ka haifa, duka akwai arzikin da an fitar da shi daga ƙasa, duka kowa zai zama miloniya. To ka san inda ake samun matsala? Bin sababin da ake samun matsala, amma arzikin Allah ya riga ya ba da ita. Allah ya gama muku aiki, ba ku da wata bashi da kuke ban Allah. Haka sababin samar da tsaro, Allah ke ba da tsaro, amma sababin yana wa? Yana hannunku. Sababin shine sai ya ba ku mulki. Bayan ya ba ku mulki, sai ya ba ku sojoji, ya ba ku 'yan sanda. To babu wani dalili da za ku kuma kuna jiran Allah kuma ya muku zai ya riga ya ba ku sababi a hannu. Ba wani bashi da kuke bin Allah. Ku ne dai ya kamata ku ba hanyar da za ku yi amfani da wannan sababin wajen samar da tsaro da yaƙar talauci. Amma shi Allah ya gama komai. Arzikin da Allah ya zuba, yanzu shekara nawa ana haƙo mai fetur a kudancin Najeriya? Shekara nawa ya ƙare? Kaga har yanzu bai ƙare ba, kuma har ku mutu ku gama ba zai ƙare ba, yana nan. Kaga shi akwai arzikin ya ma fi ƙarfin duk generation ɗin. Inda ake samun matsala, sababin da za a samu wa abin. To shi yasa Allah ya ce fa'at ba sababa, sai ya bi sababin. Shine al-musabbibul asbab, amma sai ba sababin kowa a hannun shi. Da za ku dawo kuma masallaci ku zauna ku ce a'a, Allah ya ba da tsaro. Sai an bi sababi, zai ba ku, amma sai kuma sababi. Kun bayyanta? Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce zan hallaka Fir'auna, amma je kai gwagwarmaya. Allah ya ga dama ya jeho Fir'auna tsawa daga sama ya mutu, amma sai da ya ce wa Musa je kai wa mutumin ma da yake magana da Allah kai tsaye. Yo, in mutumin da yana magana da Allah kai tsaye, Allah ya ji muryar Allah, Allah ya ji tashi, su tattauna da Allah, Allah kuma ya ce mishi ka je ku ci gaba da gwagwarmaya. To bare ni da kada ba ma jin muryar Allah, shi ne yake jin mu, amma mu ba ma jin shi. In wanda zai ji muryar Allah aka ce ci gaba da gwagwarmaya, kar ya tsaya kawai, sai ya bi sababin. Da ya bi sababin, Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? To ni dai zan ga ran da za a ce Najeriya a zaman da za mu yi ne daga ofis ko a masallaci ko a filin wa'azi mu ce wai Najeriya za ta gyara haka, zan ga ran da za a yi haka. Sai an bi sababi, sai an bi sababi. Sababin ne da aka kibi shine matsala ke faruwa, shine magana. Kar wanda ya zargi Allah, shi Allah ba mugu ba ne, amma mutane ne suka zama walakin nan nasa kanu anfusahum yuzlimu, mutane ne suke zaluntan kansu, amma inda Allah la yazlimu misqala dharra. Ka je ka duba sauran ƙasashen da suka bi sababin mana. Amerika imani suka fi mu? Masu ilimin da suke Amerika akwai su a Najeriya. Hasali ma na Najeriya ake kwashewa su je can su yawa. Ashe kaga duk masu ilimin da ake da su a Amerika akwai ire-irensu a Najeriya. To ya kai Amerika ta shi ba ruwan fa Allah da batun magana wai kana sallah, a kana sallah kana azumi, a shi ba ruwan Allah. Ai komai sallah ka baka a ce kullum kana zama masallaci kana sallah ka ce za ka yi kuɗi, ai sai ka fi kowa mutuwa da talauci ma. Kai sallan ka je kasuwa, haka ke kuma ya ci abin da kyau. Kaga dai misali ka zauna a masallaci kai a ce tun daga safe ka yi sallah asuba, baka fita daga masallacin ba har azahar ta zo, baka fita da masallacin ba saboda tsabagen bauta, har la'asar ya zo kana ciki, har magariba ya zo kana ciki, har isha ya zo, ƙarshe ka ƙara kwana a masallacin da sunan Allah zai baka abin da zaka ci, zai yi? Kaga dai abin da kake abu ne mai kyau, kuma ibada ce aka ake so mutum ya koma ga Allah gaba ɗaya, amma zai yi Allah ya sako da abinci daga sama? Allah ya ce a fa idza qudiyatis salatu to fantashiru fil ard. In kun gama sallan ku je masa, ku je kasuwa. Ashe duk yadda Ashe duk yadda kake tunanin, ka daina tunanin, ah, muna ta riko da addini mun ji shiru. A'a, ba wannan tsarin. Yanzu nan arne in ya fi ka sanin hanyar da zai nemi kuɗi, duk sallan ka sai ya fi ka samun kuɗin. In ya san hanyar da zai je ya samu, ya fi ka hustling kenan, ya zama hustler, ya fi ka dabara. Gashi arne ne, kai kake kan gaskiya, shi yake kan ƙarya, amma sai ya je ya samu, kai baka samu ba, saboda shi ya bi sababin, kai ne kan gibi. Shikenan, shi sai samu, sai Allah ya bashi, kai kuma sai hana ka. Saboda wannan bai da alaka, shi wannan sallah yana da alaka da lahira ne, shi kuma wancan sababin yana da alaka da duniyar ka ne. To tauhidin mu ban sai da aka yi canza ba, a ni ban sani ba gaskiya. Mu daina yaudaran kanmu. A an ce yan bindiga suna can suna ta kashe mutane, sai ka ce Allah ya mana maganin su a gida, a masa Allah ya mana maganin su. Su zama suka yi suka ce Allah ya masu maganin ku. Mataki za ɗauka, mataki za ɗauka. Bayan ka ce Allah ya mana magani, sai ka nemi hanyar da za Allah zai maka maganin su. Annabi zama ya yaƙin Badar ya ce Allah ya mana maganin arna, bai je yaƙin Badar ba. Ya fi ka imani annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ake masa, kai ba a maka, amma da yayi addu'a a wajen filin yaƙin ba ya dinga addu'a. Da gaske ne addu'a yana gyara komai, amma ba zai yiwu sai da gwagwarmaya. In ta hanyar siyasa ne, ku shiga siyasa. In ta hanyar kasuwa ne, ku shiga kasuwa. In ta hanyar aikin tsaro ne, ku shiga soja, sai ku gyara. Shikenan. Amma idan ana ta tunani ne, kuna ta zama daga da abu ya faru, an kashe wani yau, sai a yi babatu na sati ɗaya, sai a koma a ci gaba da sha'ani, sai kuma a sake kashe wani gobe, sai a sake fitowa. Haka za a yi ta yi ba. Ba magana ta fara sanyi ba. Kun ce Allah ne zai sako daga sama ya gyara? A'a, sai mutanen yanzu kudancin Najeriya ta fi zaman lafiya. Me yasa? Su fa ba kan gaskiya, galibin su kiristoci ne da Yahudawa da maguzawa. Mu galibin musulmi ne. Su sun zauna lafiya ne saboda akwai asbab da suka bi. Mu kuma mun bi. 'Yan siyasan suna kishin su kuma suna abubuwan da za su taimake su. Mu suna yi? Sarakunan suna kishin, suna abubuwan, mu suna yi? To ba to su Allah zai taimake su zauna lafiya saboda sun bi sababin da zai sa su. Mu kuma mu ba. Sai ya sako daga mala'iku saboda muna sallah daga sama. To ko annabi sau nawa aka sako mai da mala'iku suka taya shi yaƙin? A yaƙoƙi sau nawa aka sauka da mala'iku? A'a, mu dawo mu gyara wannan tauhidin. Ba haka ake yi ba. A mun faɗa, ba haka ake yi. A yanzu kaga Kirista idan da zai samu miliyan 1 ko miliyan 1, ka san me zai yi? Sai su bindiga. Haka ne, sai su bindiga su yi aji. Ni da kai mun samu miliyan 1, aure za mu kara. A ba haka ba ne? Ni da kai mun samu miliyan 1, mai muke? Aure za mu kara, ko kuma ya sai roba roba sabuwa dal, ko sai ƙato waya. Wani sai kaga an yanke da nafin nashi, wayar da ke hannunsa ta isa ta sai mai bindiga. iPhone ce ta kai 700,000 ko miliyan 1, amma yake da nafin nashi. To su ba su yarda da wannan zaman sun kashe wannan ba. Yanzu ka je ka duba, gwamnati ta ba da dama ka mallaki makami ta dokokin da ta tsara. Ka je ka bincika mutane nawa suka mallaka cikin musulmi, mutane nawa suka mallaka cikin kirista ta wannan hanyar. Ai ba ma sai ka zo ka kana min jawabi ba, kai da kanka zaka ba ma kanka ansa a wajen. A cikin malaman Najeriya da suke da'awa, malamai nawa ne suke da makamin da suka mallaka nasu na kansu, da yadda ko da an samu matsala gudun ko ta kwana, kafin ka kira dan sanda ya zo ka fara taimakon gawa da kanka? Malamai nawa ne? Duk wannan fa wutar da muke a mambari, malamai ba su da yawa da suke da su. Amma fastoci ina ga zai wahala Ka samu pastor baya da bindiga, zai wahala, mafi yawancinsu sun mallaka. Kaga inda matsalar mu take. To shi yasa in an zo za a kashe mu kaman kiyashi,